Da alama alhakin 'yan Najeriya ne yake bin Buhari har cikin kabarin shi. Tsabagen kwankwaɗar taba sigari da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi a lokacin samartakarsa, ita ce tare da cutar sanyi suka zama sanadin aika shi lahira, in ji Aisha Buhari. Idan wani mutum bare, wato wanda ba na jikinka ba, ya faɗi wata mummunar magana a kanka, yawancin mutane suna yin watsi da wannan magana. Akan fassara maganar da cewa ƙiyayya ce ko kuma hassada ce. Wani lokacin kuma akan fassara cewa abin da ya sa ka faɗi mummunar magana a kan wane, to don baka san shi ba ne, shi ya sa ka faɗi haka. Amma da a ce ka san shi ka zauna da shi, ba za ka fassara shi da wannan fassara ba. To amma kuma ina ga a gefe guda a ce jininka, wataƙila ma ɗanka ko matarka, ya buɗe baki ya faɗi mummunar magana a kanka, mafi akasarin mutane suna gamsuwa su kuma yadda da wannan maganar, musamman saboda la'akari da ake yi da kusancin wanda ya maganar da wanda aka yi maganar a kansa. Gwari-gwari idan matarka ko ɗanka suka faɗi mummunar magana a kanka, to akasarin mutane suna yadda da wannan maganar. Amma idan wani mutum can a gefe wanda wataƙila bai ma taɓa ganinka ba ya faɗi mummunar magana a kanka, to a wannan karan yawancin mutane ba sa yadda da wannan maganar. Kamar dai yadda aka sani, ƙarshen kusanci, maƙurar kusanci a gurin ɗan adam, musamman idan magidanci ne, to baya wuce matarsa. To a wannan lokacin dai, matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, marigayi Muhammadu Buhari, wato Aisha Buhari, ta fito ta yi wasu irin maganganu waɗanda kai tsaye ake fassara su da munanan maganganu akan marigayi Muhammadu Buhari, wanda mutane da yawa ke ganin cewa ko da ma a ce gaskiya ne abin da ta faɗa, amma bai kamata ta faɗa ba, ko don ma ta rufawa marigayin mijin nata asiri ta kuma kare mutuncinsa da martabarsa.
Shi fa haƙƙi ba ƙarya ba ne. Wannan magana da ake akan Aisha Buhari, ta zo tana faɗan wasu munanan magana akan tsohon mijinta, marigayi tsohon shugaban ƙasa. Wannan abu ne fa wanda haƙƙi ne, wallahi haƙƙi ne, dole yana kai, yana kansu, daga ita har iyalanta har mijinta. Ku masoyansa da kuke magana akan kuna zaginta, ta fito tana faɗan wasu maganganu lokacin bayan kuma da ya rasu.
Mutane da yawa sun sani, amma zai iya yiwuwa wasu ba su sani ba, cewa an ƙaddamar da wani littafi na tarihin rayuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Wannan kuma littafi da aka ƙaddamar na rayuwar tsohon shugaban ƙasar shine farkon duk wannan badakala, domin a cikin littafin ne Aisha Buhari, wato matar marigayin, ta yi tone-tone da fallase-fallase da bankaɗe-bankaɗe akan marigayin mijin nata, irin kalaman da mutane ke ganin cewa kwata-kwata bai kamata a ce ta faɗe su ba.
Matar shugaban ƙasa Buhari ta fito kwana ukun nan tana ta maganganu. Ɗazu na ga Malam Tijjani Ramalan mai Liberty ya rubuta wata magana da ta faɗa, cewa take cewa shi Buhari ya faɗa, ta ce Buhari pleaded with Tinubu bayan Tinubu ya ci zaɓe. Buhari ya zauna da Tinubu, ya roƙi Tinubu, roƙo fa, ya roƙi Tinubu alfarma not to prosecute his ministers and corrupt officials. Kada Tinubu ya kama ministocin Buhari da official ɗin Buhari waɗanda suka yi abu na cin hanci da rashawa. Roƙon shi yayi bayan ya ci zaɓe, don Allah, don Annabi, gwiwa ƙasa, kada a kama waɗanda suka yi cuta a gwamnatin shi, kada a kama waɗanda suka yi zalunci a gwamnatin shi. Kuma wai shi ne za ka ce mai gaskiya. Imamu Shafi'i yana cewa anil mar'u la tas'alhu wabsir qarinahu. Akan mutum kaka tambayi waye, a'a, ka ga waye abokin shi. Saboda me? Fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Duk wani aboki, to abokin shi tafiyarsa ɗaya. Yanda za ga Baba Hamisu da Malam Yakubu kullun tare, wallahi ɗabi'un Baba Hamisu mafi yawanci su ne ɗabi'un Malam Yakubu. Ɗabi'un Malam Yakubu mafi yawanci su ne ɗabi'un Baba Hamisu. Haka abu yake tafiya. Dama ya nuna mana ai tun yana mulkin Uzo Kalu, kotu ta ɗaure shi shekara sha wani abu, ya sake shi, ya yafe mai. Ya ma sa yayi takarar sanata kuma ya ci. Amma yawwa aka yi madari Aka yi ma Inyami, duk rikakkun barayin da suka saci kuɗin mutane, suka cuci mutane, su ne mutanen Buhari. To mu abin da muka sani, iyayenmu suka koya mana tuntuna, abokin barawo barawo ne. Shikenan kawai, abokin barawo barawo ne. In dai barawo zai yi sata ka ce a kare shi, to kai waye? Saboda Allah fa. Amma mutane da ke ba son gaskiya, yanzu ya zama wani abu daban, ana ta surutu, masu ganin laifin matar shi na gani, masu kaza na gani, amma komun laifinta tabbas bata kyauta ba. Wasu maganganu da bai kamata a yi su a yanzu ba, tunda yanzu kowa an faɗa mai amfanin su, an riga an yi an gama. To amma wannan abin da ya yi ya ƙara nuna maka waye shi. Jonathan ya ce shi mai gaskiya ne? Bai ce shi mai gaskiya ba ne. Obasanjo ya ce mai gaskiya ne? Yar'adua ya ce mai gaskiya ne? Duk ba su ce dama su masu gaskiya ba ne, ba su yi kirarin haka ba. Roƙon Allah suka yi ya taimake su su yi adalci. Kai ka zo ka ce mai gaskiya, ana cewa mai gaskiya, kana yatsi ne, kana cewa ai kai mai gaskiya ne, kai ka yadda kai mai gaskiya ne, kuma kai ne za a zalunci mutane, a musguna wa mutane, a kashe mutane, a saci kuɗin mutane lokacinka, ka kuma ce kada a yi ma waɗanda suka yi wannan laifi. Amma ba komai, inna rabbaka labil mirsad, Allah na kan iyaka.
A lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu, rahotanni da yawa sun ce cutar daji ce ta kashe shi, wanda yanzu kuma kwatsam mutum mafi kusanci da Buharin a rayuwa, wato matarsa Aisha Buhari, ta ƙaryata wancan labarin da kafafen jaridu suka yi ta yaɗawa a lokacin mutuwar Buharin cewa cutar daji ce ta kashe shi. Aisha Buhari ta ce sam ba haka ba ne, abin da ya kashe mijinta shine cutar numfashi mai tsanani, wato pneumonia, da shi da kuma shaye-shaye na sigari da marigayin mijin nata ya yi a lokacin samartakarsa, su ne suka haɗu suka yi sanadin mutuwarsa, amma ba cutar daji ba ce.
A ƙa'ida wannan matar, in ba don kowa ya san sunanta Aisha ba, ko fitowa ta ce sunanta Aisha bai kamata a yadda ba, domin hatta sunanta in ta faɗa bai kamata a yadda da cewa eh gaskiya ne sunanta ne ba. Ballantana ta fito ta ba da labari dangane da wasu abubuwa dangane da mijinta wanda dama tsakaninta da shi takun saƙa ne. Ita take cewa an zarge ta da cewa wai za ta sa masa guba a abinci kuma ya yi da yau. Ke da kike da irin wannan halin, ai duk abin da aka gaya masa zai yadda. Ai halinkin nan shi yake nuna cewa ba abin da duk wanda matarsa take da irin halinkin nan, na rantse da Allah babu abin da in an gaya masa a kanta ba zai yadda ba. Ki duba ki ga abin da kike yi yanzu tsakaninki da Allah, wannan abin da kike yi, a ce ke ce mijin shine matar, halinki yake, halinsa yake hakan nan yadda halinki yake, zaki yadda da shi? Ba za ki yadda da shi ba. Kamar yadda babu mutum shi yasa ma gwara da kika ce ai kin gano cewa ma gwara kake aure, domin me yin auren ki ma damuwa ne, matsala ne, problem ne, domin dama ba ai wanda ma zai aure ki wallahi kara da kiyashi ne, ɗaukan marasa ne. Kina a haka dai mutum ya zo ya jajibe ki ya aura, ai ya ballo kansa aiki. Shi yasa sai kika yi wata siyasa, sai kika yi wata dabara ta yaudara, sai kika ce wai ai ke ba za ki aure ba. Yanzu abin da kike so mutane su taso ai ta lallaba ki, ai ta cewa ki taimaka ki, wani ya zo ya lallaba ki, ta yanda in kin aure shi in magana ta tashi zaki ce dama kin ce ba za ki ba, ya zo ya dame ki ya lallaba ki sai kin aure shi, dama ta ku. Wallahi dan haka kika yi. Amma ba aure ne ba za ki ba, za kina son ki yi, amma kina son ki rena hankalin jama'a ne. Shi yasa sai kika ce ke ba ma za ki aure ba, ke kin fasa, ke kaza kaza, waye waye. Wannan littafin da kika rubuta, na rantse da Allah, da shi da mutum ya karanta wannan littafin, na rantse da Allah gwara ya karanta Magana Jari. Da wannan littafin gwara littafin Iliya dan mai ƙarfi. Da wannan littafin da kika rubuta, na rantse da Allah gwara littafin Ruwan Bagaja. Ruwan Bagaja yafi wannan littafin, domin wannan littafin littafi ne wanda yake ya ci mutuncin musulunci, ya ci mutuncin rayuwar zaman aure, domin duk mutumin da yake matarsa ta aure za ta fito ta faɗi irin abin da kika faɗa a kansa, wallahi kin ci mutuncin rayuwar aure, sannan kin ci mutuncin musulunci. Abin da yasa na faɗi haka, akwai shugaban ƙasan da a Najeriya ya yi mulki shekara 8 yadda mijin ke Obasanjo, matarsa Stella ta mutu a gidan shi a fadar shugaban ƙasa. Har yanzu Obasanjo bai fito ya faɗi tarihin rayuwarsa Stella yadda aka yi ta mutu ba. Obasanjo bai yi wannan ba. A lokacin da Kirista iya ɓoye wancan, bai wannan ba. Ke musulma mace, ke za ki fito ki wannan ba. Ibrahim Babangida gashi nan, matarsa ta mutu, Maryam Babangida, ya yi shugaban ƙasa ya gama, Maryam ta har yanzu babu wanda ya sai ce maka ga labari akan Maryam na yadda kika ba da irin wannan labarin. Bayan wannan, Sani Abacha ya rasu, Ga Maryam Abacha nan, har yanzu ba a taɓa ƙarawa Maryam lasifika a wannan kyamara tana ba da labarin mijinta, rayuwar da mijinta ya yi a bila a tafa da shugaban ƙasa, irin wannan labarin na tonan silili irin naki ba. Har yanzu ba a yi wannan ba. Ga 'Yar Aduwa, Turai na nan da rai, bata mutu ba, amma har yanzu Turai bata taɓa zuwa ta zo ta ba da labari ta yi tonan silili irin yadda kika tonan sililin nan ba.